Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. Wata kotu da ke Uganda ta yankewa wasu mata fiye da 100 hukuncin hidimtawa al'umma bayan da suka amsa laifi kan tuhumar da ake musu na tura yaransu bara. Shin mu ma a ƙasar nan ina mahukuntanmu, ba mu da doka ne? Ya kamata a ɗauki darasi. Cibiyar wanzar da dimokuraɗiyya da ci gaban al'umma ta bayyana cewa yawan ciyo bashi da gwamnatin jihar Kano ke yi ba zai haifar da ɗa mai ido ba, ko saboda kuɗin ruwan da ake ƙarawa a sama. Cibiyar kuma ta ba da shawarar da suke ganin ya kamata a bi. Gwamnatin tarayya ta ce ta tilastawa masu sayar da magunguna komawa kasuwar magani ta Ɗangoro ne domin daƙile sayar da magungunan jabu da kuma miyagun ƙwayoyi da ke lalata a rayuwar matasan ƙasar nan. Wata kotun shari'ar Musulunci ta aike da wani aljani gidan gyaran hali. To fa, wannan shi ake kira da abin mamaki, wai farar sayarwa a akushi. Can kuwa daga kotun shari'ar Musulunci ta Ɗanbare, ta ma aikewa ta yi da wani mutum da ake zarginsa da tsoratar da wata mata tare da damfarar ta kuɗaɗe gidan gyaran hali. To ai dama a ruwa ake daɗewa ba a wuta ba. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan rana, sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da wani jirwaye, ko kuma in ce hannunka mai sanda, wanda idan mun ji kuma mun ɗauki darasi ba za mu faɗa irin wannan hukunci ba da aka yi. Wata kotu ce da ke Uganda ta yanke wasu mata fiye da 100 hukuncin hidimta wa al'umma bayan da suka amsa laifin da ake tuhumar su da shi na tura yaransu bara a Kampala. Kotun kuma ta haramta wa matan komawa birnin tare da bayar da umarnin a tasa ƙeyarsu zuwa mahaifarsu. Sai dai uzurin da matan suka bayar shine wai a yi musu sassauci domin sun rasa mazajensu ne, wasu kuma ba sa tare da su. Sai dai alkalin Edgar ya ce zai ɗauki hukuncin ne da zai zama wa'azi ga kowa, don haka ya ce zai yanke musu hukuncin yi wa ƙasa hidima. Ya ce tura ƙananan yara bara ya saba dokokin kare ƙananan yara na Uganda, kuma laifi ne da ke ɗauke da hukuncin zaman gidan yari na wata 6. To wai abin tambaya a nan, mu ma ƙasarmu ba mu da dokan ne? Tunda dai duk wani da ke fita yana cin karo da irin waɗannan yaran a hanya, wasu ka gansu su kaɗai, wasu kuma idan ma ka tambaye su sai ka ji sun ce ai iyayensu suna can a gefe suna zaune, suna jiran su ɗan samo wani abu sai su kawo musu. Wasu daga cikin yaran ma idan ka duba har yanzu bai kamata a ce an gama rainansu ba, amma su zaka gani sun goyo ƙannansu sun hau titi, babu tsoron irin mutumin da za su haɗu da shi, balantana kuma tsoron titin. Wai ina hukumomin da ya kamata su daƙile wannan lamari? Shin iyaye, kuna ganin wannan ne mafita? Sakin yaranku a titi suna yawon nemo muku abin da ba shi da albarka ɗan naira 20 da 10? Yaran nan fa amana ne a gare ku. Idan aka samu akasi wani abu ya faru, me za ku ce? Fatan dai abin da ya faru a Uganda zai zama izina. Hukumomi kuma ya kamata ku tashi tsaye. Hakan ya sa muka tuntuɓi Malam Nura Sale Jajaye, malamin addinin Musuluncin nan da ke nan Kano, don jan hankalin iyaye akan irin wannan halayya na sakin yaransu suna bara.
‘Ya'ya suna da haƙoƙi kusan guda biyar a kansu. Na farko, idan sun haife su, su sa musu kyakkyawan suna, su nema musu makaranta mai kyau wacce take da alaƙa da addini da kuma ilimin zamani, kuma su ciyar da su tare da tufatar da su, kuma su kula da kai kawo ɗinsu, su koya musu addinin Allah. Dukkanin mahaifin da bai waɗannan abubuwan ba, to ya sani akwai haƙoƙi da ‘ya'ya suke bin sa, kuma zai zama abin tambaya a gaban Allah.
Ya kuma bayyana mana hukuncin bara a Musulunci.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake roƙon mutane dan ya tara, to ya sani garwashin wutar jahannama yake roƙo, ko ya karanta ko ya da yawa, ya sani dai jahannama yake ci. Wani hadisin yake cewa duk wanda yake yin bara zai zo ranar alkiyama fuskar sa kwarangwal babu nama. Da haka ita bara kawai ba ma a addinance ba, a al'adance ma tana zubar da kima, tana zubar da mutunci, tana zubar da dukkanin daraja ta dan adam. Sannan kuma addinin mu yayi hani ga bara.
To da fatan dai za a yi abin da ya dace duka da iyayen da gwamnati domin gudun fadawa halaka, a tashi a nemi sana'a ko yaya take ba za a rasa ba, kuma Allah zai dafa mana baki ɗaya. Hausawa dai na cewa da muguwar rawa gwammakin tashi. Allah ya sa mu dace.
A nan kuma cibiyar wanzar da dimokuraɗiyya da ci gaban al'umma ta Democratic Action Group DAG ta bayyana cewa yawan ciyo bashi da gwamnatin jihar Kano ke yi ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Shugaban cibiyar Dr. Muhammad Mustapha Yahya ne ya bayyana hakan, inda ya ƙara da cewa yawan ciyo bashi da gwamnatin ke yi ne ya sa ake samun taɓarɓarewar tattalin arziki a jihar. Ya kuma ce ya kamata gwamnati ta tattara hankalinta wuri ɗaya, ta kuma duba tarin kuɗaɗen basussukan da ake bin jihar da kuma kuɗin ruwan da ke kai, sannan kuma da yarjejeniyar da aka yi da waɗanda suka bayar. Ya ce zama na musamman ya kamata a yi domin kullum za a ce ana biyan wannan bashi, amma kuma saboda kuɗin ruwan da ke kai sai kaga kuɗin ba sa gaba.
Ya kamata gwamnati ta tattara hankalinta waje ɗaya, ta duba na farko basussukan da ake binmu, na biyu kuɗin ruwa da ke kan basussukan da muke biya, na uku yarjejeniyar da aka yi wajen biyan bashin mu. Ya kamata mu koma tebur ba don komai ba saboda tashin goron zabi da harkar tattalin arziki yayi, mu sake tattauna da su mu ga ina ne za su iya janye mana, ina ne za su iya yafe mana, ina ne za mu iya biya.
Ya kuma ƙara da cewa waɗannan basussukan sun rabu kaso biyu, na waje da kuma na cikin gida. Sannan kuma ya ba da shawarwarin da yake ganin idan an bi za a samu daidaito.
Akwai bashi na waje, akwai bashi na cikin gida. Wannan su ne cumulatively basussukan da muke magana. Sannan mun ba da shawarwari yadda za ta samu waɗannan basussukan an rage su domin ta samu ta ga cewa ta inganta hanyoyin samun kuɗinta na cikin gida don biyan basussukan nan, sannan ko ta aiwatar da abubuwa da ta yi wa jama'a alkawari na ci gaba da sauransu.
Sai dai a nasu ɓangaren masana tattalin arziki irin su Abdul Nasir Turawa Yola ya ce babu laifi idan an ciyo bashi, kawai ciyowa ba bisa ƙa'ida ba shine matsalar.
Ba wai laifi ne in an ciyo bashi ba. A ƙasashe da yawa da garuruwa da yawa sun ci bashi kuma sun yi amfani da kuɗin wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasashensu. Inda matsalar take a to a ciyo bashin fiye da yadda revenue ɗin yake. Akwai wani ma'auni da ake amfani da shi a tattalin arziki, wato debt to GDP ratio ɗin, shi ne masana suka bashi wani threshold da ake cewa ba a so ya wuce kaso 25.
Ya kuma ƙara da cewa a nan Najeriya idan an ciyo bashin sai a ƙi yin abin da ya kamata, don haka wannan ce babban matsalar.
Matsala ke fama da ita a Najeriya shine in an ciyo bashin a wani lokacin sai kuma corruption ya shiga, a siyo bashi a cinye kuɗin, ba a yi wa mutane aiki ba, ba a sasa inda ya kamata ba, ko a ciyo bashi a yi sharholiya da shi, a to kuma kaga za a bar baya da ƙura.
To da fatan za a yi zama na tsanaki tare da yin abin da ya dace. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. A nan kuma barista AU Aji, wanda shine jagoran lauyoyin da ke tsayawa tauraruwar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya a tuhumar da ake mata, ya bayyana cewa sun samu bayanai a jiya cewa tana asibitin Nasarawa, kuma sun je ajiyan. Bayan zuwan su ne kuma suka zauna da mahukunta kuma suka nuna masu cewa sun zo ganinta. Nan mahukuntan suka ce ai ba za su iya ganinta ba, sai dai su biyo ta sama. Bayan nan ne kuma sai suka yanke hukuncin rubuta takarda suka miƙa ga mahukunta, tunda dai har an hana su ganinta, domin a ba su damar ganinta a duk lokacin da suke buƙata, su akan aikinsu suke.
To wannan dalilin ya sa muka rubuta ita wannan takardan, muka tura ma Kano State Hospital Management Board, muka ba su awa 24 lallai a ba mu access to client ɗinmu mu yi magana da ita kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada. Tana da cikakken dama da za ta samu daman ganin lauyanta a kowane irin lokaci. Comment ɗinmu ya tattaru ne kawai akan rashin ba mu daman ganin ita client ɗinmu.
To wannan kenan. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci ta Ɗanbare ta aike da wani mutum da ake zarginsa da tsoratar da wata mata tare da damfaranta kuɗaɗe gidan gyaran hali. To ai dama a ruwa ake daɗewa ba a wuta ba. Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani daga kotun.
Mutum mai suna Yazid Abdullahi ya gurfana a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe, ɗauke da takardar 'yan sanda ta tuhume-tuhume, wato tsoratarwa da cuta, wanda ya saba da sashen 227 da kuma 208 na kundin shari'a ta shekara ta 2000. Mai gabatar da ƙara Bashir Wada ya karanto masa kunshin tuhumar kuma nan take amsa laifinsa.
Inda mai gabatar da ƙarar roƙi kotu ta masa hukunci nan take, amma saboda ƙurewar lokaci ta aiki da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa nan da sati 2. An dai same shi da laifin yi wa wata mata mai suna Hajiya Binta Aminu Gwazaye barazana bayan ya kira ta a waya ya ce shi aljini ne, ya kuma karɓi kuɗinta har naira 45,000, inda ya ce idan bata bayar ba za ta iya fuskantar matsala. Ita kuma ta shaidawa jami'an tsaro suka yi masa ƙofar rago suka daƙume shi.
To na gaida babana. Nan ma dai gwamnatin tarayya ce ta ce ta tilasta wa masu sayar da magunguna komawa kasuwar magani ta ɗan goro ne domin daƙile sayar da magungunan jabu da kuma miyagun ƙwayoyi da ke lalata rayuwar matasan ƙasar nan. Ministan Lafiya da Ci Gaban Al'umma Farfesa Ali Pate ne ya bayyana hakan yau Juma'a yayin da ya kai ziyarar aiki kasuwar ta Kanawa CWC da ke Ɗangoro a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso da ke nan Kano. Farfesa Pate ya kuma bayyana cewa rayuwa da lafiyar 'yan Najeriya ta fi tsada a kan koken masu sayar da magungunan da wasunsu ke cewa ba su da ƙarfin mallakar shaguna a kasuwar.
Rashin kawo tsari na yadda magunguna suke shiga wurin al'umma shi yake ba da gibi wanda wasu za su kawo magunguna wanda ba sa aiki ko kuma magunguna wanda za su gurɓatar da tunanin al'umma wanda ba daidai ba ne. A mazaunin gwamnati ba za mu yadda haka ya faru ba, kuma a nan Kano muna ga akwai dama ta wannan tsari da aka sa wanda su 'yan kasuwa suka haɗa kansu, sannan kuma gwamnati PCN da NAFDAC su ma suka zo ciki akan a kawo tsari yadda ba za a kawo kayan jebu ana sayarwa al'umma.
A nasa jawabin, kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce gwamnatin jihar Kano za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa 'yan kasuwan sun samu sauƙi wajen mallakar shaguna a kasuwar.
An saka ba kwamiti wanda zai duba abubuwan da suke faruwa a wannan kasuwa da kuma kasuwannin Sabon Gari. Abinda gwamnati suke faɗa dai, dole duk ɗan ƙasa ya bi doka. Abinda aka ce an kawo doka, musamman doka wadda za ta tabbatar da cewa al'umma ta samu lafiya cikakkiya, shine abin da ya dame mu. So muna kula da wannan insha Allah, kuma dukkanin wasu matsaloli da aka dago su, su ma za mu duba su.
Shi ma dai a nasa ɓangaren, magatakardar hukumar kula da harkokin magunguna ta ƙasa PCN, Pharmacist Ibrahim Baba Shehu Ahmad, cewa ya yi tilas masu hada-hadar magunguna su koma kasuwar shine abin farin ciki ga al'umma, la'akari da alfanun da hakan zai haifar.
Muna wa al'umma barka. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki jama'a. Abubuwan da yake faruwa ta masiba daga wuraren nan, Allah ya kawo ta. Cikin aikin da muka yi, inda ce za a nuna bidiyo ne, za a ga wurare da mutane suke barna a ciki, su fito da shi saboda neman kuɗi, su ba jama'a wanda suke ba su da lafiya, wanda su dogara ga abun da za su sha, ba su san cewa wa'annan abun da ake ba su kawai yana kai su mutuwa ba ne.
To da fatan za a samu daidaito baki ɗaya kuma a yi abin da ya kamata domin a gudu tare a tsira tare. Nan kuma wani malami aka samu da laifin fashi da makami har aka yanke masa hukunci ta hanyar rataya. Ga wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Ƙofar na isa da ci gaban labarin.
An yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga wani malamin addini, Adewale Adelu, da wasu mutane biyar, bisa samunsu da laifin fashi da makami a bankuna a jihar Ondo. Babbar kotun jihar ta samu Adewale da abokansa da laifin kai hari tare da yin fashi a wasu bankunan kasuwanci a Akure, babban birnin jihar. Sun yi fashin ne shekaru 13 da suka gabata a reshen bankin Diamond. Mai shari'a Yemi Fasanmi, wanda ya jagoranci shari'ar, ya yanke musu hukuncin ne bayan sun amsa cewa sun aikata laifin da ake tuhumar su. Bayan gurfanar da su a gaban kotu, alƙali ya bayar da umarnin tsare su a gidan yarin Olokuta da ke jihar. A yayin shari'ar, lauyan mai gabatar da ƙara ya gabatar da shaidun da ke nuna cewa waɗanda aka yanke wa hukuncin sun yi amfani da bindigogi ƙirar AK-47 wajen yin fashin a rassan bankunan. Bayan kowannensu ya amsa irin rawar da ya taka a fashin bankunan, mai shari'a Fasanmi ya yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya akan kowanne daga cikin laifukan.
To Allah ya raba mu da son zuciya. Kafin mi sallama kuma, filin Inda Ranka ya samu takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Shafi'u Haruna, wanda yake aji biyu a makarantar firamare, yana fama da lalurar kafa, yana neman taimakon keken guragu. Ya ce da shi zai amfani ya ci gaba da zuwa makaranta domin ya sami ilimi mai zurfi. Da fatan jama'a za a tausaya wannan yaro a taimaka mai. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah, wata baiwar Allah mai suna Maryam Salisu, ya kimanin shekaru 50 da take fama da lalura, tana neman kuɗi 3,300,000, ta ce ba ta da hali, da fatan ita ma za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Basira Salisu Umar da take neman kuɗin registration na makaranta naira 38,900, ita ma ta ce ba ta da hali, da fatan za a taimaka. Duka-duka.
Kuma da haka shirin na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma da suka tallafa wajen kammaluwan shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.